بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. صدق الله العلي العظيم. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Muna ƙara miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake sada mu da ku a ci gaban wannan shiri, ainihin rayuwar ma'asumai alaihimu salam, shiri wanda yake zo muku daga wannan tasha taku mai albarka, Alwilaya TV Hausa, a inda muke bayani kuma muke magana akan tarihi da kuma sira ta Imam Hussein alaihi salam. Ga waɗanda suke bibiyar mu kuma ainihin za su ga cewa ainihin mun kwana ne a zaman da ya gabata inda muke magana akan abin da ya shafi haihuwar Imam Hussein alaihi salam da kuma zuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi, ya kuma buƙaci ainihin a zo masa da Imam Hussein, da kuma maganar da muka yi ta cewa a ranar suna ma manzon Allah ya sake zuwa ya ɗauki ɗansa ainihin ya bayan ya sumbace shi, ya raɗa masa suna, ya kuma yanka masa rago, ya sa aka yi masa aski, aka auna daidai nauyin ita wannan suma ɗin, aka ba da ainihin azurfa. To kusan ina ganin a inda muke bayani a kan nan ne. So daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi akwai cewa ragon da aka yanka an yanki cinya aka ba wa ainihin ita ungozoma wacce ta kula da haihuwa da kuma take kula da abin da ya shafi wanka na jariri. An ba ta kyautar wannan da sauran, sannan kuma aka ɗan ba da kyautar naman ga sauran ainihin makota da sauran al'umma. Sannan kuma aka rarrabar dai da nama ɗin. Wannan shine daga cikin abubuwan da suka wakana. Sannan mun yi ishara akan cewa ainihin a shi wannan suna na Imam Hussein alaihi salam suna ne wanda yake, kamar yadda bayani ya gabata, suna ne wanda yake ya sako daga sama, suna ne na mutanen 'yan aljanna, suna ne na mutanen aljanna, kuma suna ne da Allah ya aiko da mala'ika Jibril ya zo wa da manzansa manzan rahama Muhammadu ibn Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa ga sunan da za a sanya wa ainihin Hussein. Sannan ya ƙara yi masa bayani akan cewa wannan suna suna ne na 'ya'yan ainihin Annabi Harun alaihi salam. Annabi Harun alaihi salam, kamar yadda muka sani, shi ne wanda wasiyi na kuma waziri na Imam na Annabi Musa alaihi salam. Sai ya zama na mala'ika Jibril ya gaya wa manzan Allah cewa wannan suna Allah ya zaɓa a kan 'ya'yan Ali alaihi salam a saka musu, kamar yadda ya gabata cewa shi sunan 'ya'yan Annabi Harun, kasantuwar su ba harshen Larabci suka yi zamani da shi ba, ba bisa harshen su ba Larabawa ba ne ba, ba da harshen Larabci suka rayu ba, ba da shi suka yi magana ba, sai ya zama da shi sunan ainihin ɗan shi na farko sunan shi Shavar, ɗan shi na biyu kuma Shubair. Waɗannan sunayen su ne zuwa da aka fassara su ko kuma aka dawo da su zuwa ga harshe na Larabci, ya zama ɗaya ya zama Hassan ko Alhassan, ɗaya kuma ya zama Alhussein. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi ishara akan cewa wannan suna an saka wa 'ya'yan Ali ne su saboda kamanceceniya da ke akwai tsakanin Harun da Ali alaihi salam. Wace irin kamanceceniya ce? Kamanceceniya ce ta Ainihin shi Annabi Musa alaihi salam ya zaɓi Harun a matsayin mai taimaka masa, a matsayin wasiyinsa, a matsayin wazirinsa. To kuma Allah ya zaɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Ali ibn Abi Talibin wannan matsayi cewa shine wasiyinsa a bayansa. To wannan ɗaya daga cikin kamanceceniya ɗin kenan. Sannan kuma ainihin bambanci da ke akwai tsakanin Harun da Ali alaihi salam shine cewa annabi a bayansa babu annabta. Shi ko Harun alaihi salam, kamar yadda muka sani, annabi ne daga cikin annabawan Allah, amma shi Ali ba annabi ba ne ba. Daga cikin manya-manyan dalilai da suke tabbatar da haka shine manzon rahama Muhammadu ibn Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine cikamakon annabawa, shine khatamul anbiya ko khatamun nabiyyin. A kan wannan ne ya zama yana da matuƙar muhimmanci mutane su kiyaye. Kada wani ya zo ya yaudare ka ko ya wato ja ra'ayinka akan cewa wasu mutane daga cikin musulmi suna kallon wani ba annabi ba a matsayin annabi, ko suna wa wani daga cikin mabiya annabi kallon annabta. Wannan abun korarre ne, korarre ne, korarre ne. Duk wanda ya imani da littafin Allah Alƙur'ani ba zai taɓa yadda cewa akwai wani annabi a bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba. Wannan kenan. Abu na gaba wanda ainihin yake da matuƙar muhimmanci mu yi ishara akan shi dangane da abin da ya shafi ainihin haihuwa da kuma abin haihuwa ɗin Imam Hussein alaihi salam shine cewa a ainihin mala'ika Jibril alaihi salam ya kasance yakan zo, ko kuma Allah subhanahu wata'ala ya aiko mala'ika Jibril tare da mala'iku 1000 domin su zo su yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam barka. Mun fahimci wannan ai. Allah subhanahu wata'ala ya aiko mala'ika Jibril tare da rakiyar mala'iku 1000 domin su zo barka ta haihuwar Imam Hussein. Ya ishe shi matsayi, ya ishe shi ɗaukaka, ya ishe shi wato tunƙaho, tare da cewa su ba sa ma tunƙahon, ba sa girman kai, ba sa duk wani abu na ɗagawa. Allah ya tsare su daga irin waɗannan. A lokaci guda a cikin al'ummar mu ta musulmi sai mu samu idan aka yi magana akan waɗannan zuriya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idan mutum ya yawaita magana a kansu sai kaga ana jifar shi da wani suna, ko ana jifar shi da ganin cewa ko yana aibata wasu. Mujarradin kai ƙoƙarin nuna cewa waɗannan mutanen maɗaukaka ne, waɗannan mutanen Allah ya ɗaukaka su, waɗannan mutanen wannan gidan gida ne na musamman, babban gida ne, gida ne wanda ake aiko mala'iku 1000 bisa jagorancin mala'ika Jibril alaihimussalam domin su zo su yi barka. Kamar yadda muka san ana zuwa a yi barka, an yi wa mutum haihuwa, abokan arziki da 'yan uwa da sauransu da dangi za su zo a yi barka, a taya shi murna da sauransu. Haka Allah ya aiko mala'ika Jibril tare da rakiyar mala'iku 1000 domin su zo su yi manzon Allah da kuma iyayen Imam Hussein barka na abin haihuwa da aka ko abin da aka haifa. Wannan ya ishe su matsayi, wannan gida ya ishe shi ɗaukaka. Kuma ba za ka samu wani gida da ke da irin wannan ɗaukakar ba. A musulunci ba za ka samu wani gida da ke da wannan ɗaukakar ba. Don menene za mu koma gefe muna kambama wasu, muna kururuta wasu, muna ƙoƙarin ɗaga wasu? Ga waɗanda Allah ya ɗaga, ga waɗanda Allah ya kururuta. Don menene za mu je muna buge-buge, mu buga can, mu buga can, muna neman hanya a cikin duhu, alhalin ga inda haske yake haska mana hanya? Ba na tsammanin ma'abocin hankali zai yadda ya saki reshe ya kama ganye.
Ka saki gidan annabta ka kama wani gida daban. Ka saki gidan haske ka kama gidan duhu. Ka saki gidan da ake saukar da wahayi ka kama gidan da ba a saukar da wahayi. Ka saki gidan da mala'iku suke kai komo ka kama gidan da ba wannan. To wannan kenan. Sannan kuma wannan suna na Hussein alaihi salam ainihin ya zo a cikin Attaura a matsayin Shubair, wanda yake dama mun riga mun yi ishara a kai cewa 'ya'yan Annabi Harun ainihin ɗaya Shabar ɗaya Shubair. Shabar ɗin shine Alhassan, Shubair ɗin shine Alhussein. To ya zo a cikin Attaura sunansa Shubair. A cikin littafin Injila kuma ya zo sunansa Taba. Wannan ruwaya ɗin da take magana akan cewa sunan Imam Hussein alaihi salam ya zo a cikin Attaura da matsayin da sunan Shubair, ya zo cikin kuma a cikin Linjila da suna Taba. Ana magana ne akan ainihin Attaura da kuma Linjila na asali, littafin Annabi Musa da kuma littafin Annabi Isa alaihi salam. Sannan kuma wani abun da yake shi ma yana da matuƙar muhimmanci mu yi ishara a kansa dangane da abin da ya shafi ainihin haihuwa ta Imam Hussein alaihi salam, akwai cewa banda wancan aikowar da aka yi wa mala'ika Jibril ya zo barka tare da rakiyar mala'iku 1000, sannan kuma lokaci bayan lokaci so da yawa ya faffaru mala'ika Jibril yakan zo takanas ya zo gidan Sayyida Fatimatu Zahara salamullahi alaiha, ya sami Imam Hussein a lokacin da Sayyida take huta tana bacci, musamman a cikin dare lokacin da za ta take kwanta bacci. Wasu lokutan kamar yadda yake bisa al'ada ta jariri yakan yi kuka. To Imam Hussein idan yana kuka, mala'ika Jibril yakan zo yana rarrashinsa, yakan zo yana jijjiga shi, kamar yadda muka sani dai yadda ake jijjiga jinjiri ko yadda ake jijjiga jariri ko ake wato ainihin tarairayarsa idan yana kuka domin ya shiru. To ya sha faruwa ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, mala'ika Jibrilu yakan sauko da daddare ya zo ya samu Imam Hussein yana kuka, ya dinga rirrigarsa, sannan kuma yana masa maganganu haka, yana magana da shi. Wannan kuma baiwa ce daga cikin baiwa da Allah subhanahu wataala yake yi wa bayinsa salihai, yake yi wa bayinsa waɗanda ya zaɓa. Ba mahalli ne na ai musu ba, ainihin musu ɗin ga ma'abocin hankali zai yi shi ne idan ya yi bincike bai samu ba, na farko kenan. Na biyu, da a ce abin ba mai yiwuwa ba ne ba, alhalin ba haka, abu ne mai yiwuwa. Ko mu mutane na gama gari, mu da muke mutane gama gari koma baya masu saɓo, ai mun san cewa ruwayoyi sun tabbata akan cewa akwai mala'iku da suke tattare da mu dama da hagu, kuma akwai mala'iku da suke tattare da yara ƙanana suna ba su kariya. Wannan akwai ruwayoyi birjit a cikin littattafan musulunci. Na haka ba wani abu ne baƙo ba. Na'am, wannan istithna ne, ya bambanta da irin wancan. Wannan yaro ƙarami da za ka samu cewa Allah yana aiko mala'iku su yi mai, su hidimta mishi, su ba shi kariya, so da yawa yakan faru ma, so da yawa a tarihi. Tarihi na baya-bayan nan, a zamanin nan da muke ciki na technology, ababen hawa, motoci da abin da ya kama da wannan da ake hawa, ya sha faruwa. Na tabbatar masu kallo na masu girma, kuma daga cikin ku akwai waɗanda za su shaida su ce mu ma ko mun taɓa gani ko mun taɓa ji. Za a yi accident, a yi haɗarin mota, amma idan Allah cikin hikimarsa ya so tseratar da yaro ƙarami, sai a samu yaron shi an raba shi da duk inda haɗarin ya faru. Idan motar ta yi raga-raga, sai a iya samun yaron can gefe. Wa ya fitar da shi? Ƙila jariri ne ƙarami ɗan wata 4 ko wata 5.
Kai ko da ɗan shekara 1 ne ma ta yiwu ai ba zai iya fita ya taka da kanshi ya bar gurin ba. So da yawa ya sha faruwa sai a ce ai mala'iku ne Allah ya umarce su suka kauda shi, kuma ya sha faruwa. Don haka so wato ina so in yi kira ne ga al'ummanmu, abubuwa su daina mana nauyi. Wato wata aƙida da ta shigo cikin musulunci wacce ma'al'asaf abun takaici ta janyo abubuwa da yawa a cikin al'umma, ta yadda da an faɗi wani abu sai mutane su dinga ganin shi giringim, sai su dinga kallon shi kamar baƙo a ciki, kamar ba zai yiwu ba. Yanzu wani zai ce, musamman tunda ana magana ne akan 'ya'yan annabi, ana magana ne akan Ahlul Bait, wani zai ce a ce mala'ika Jibrilu ya zo wajen Imam Hussein, to shi annabi ne? To kai annabi ne kai da kake tambayar, kai annabi ne da mala'ika yake damanka da hagunka? Ko kai annabi ne lokacin da kake yaro Allah yake wakkala mala'iku suna baka wata kariya ta yadda za ka iya faɗuwa, kowa zai ɗauka wannan faɗuwar da kai akwai sai ka karere ko ka ji ciwo ko ka wani abu, amma sai a zo a iske ka yadda kake. Bai sha faruwa ba, ya faru, ƙila ya faru ga 'ya'yanka ko ya faru ga jikokinka ko ya faru a kan kanka. An baka tarihi an ce akwai lokacin da kai kaza kai kaza kai kaza, ba a ɗauka kaza ba, amma sai gashi an ɗauka shi kenan, sai dai a je a tona rami a yi ma kabari, amma aka zo aka iske ka kalau. Don haka wannan wani abu ne wanda yake Allah ya wakilta mala'iku suna hidimta al'umma a wannan gida na duniya. To daga ciki, kad in ja mu da nisa, mala'ika Jibril ya sha zuwa ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, yana rirriga Imam Hussein alaihi salam a lokacin da yake kuka, a lokacin da mahaifiyar shi take bacci. Ba wannan kaɗai ba, saboda sunansa na musamman ne, na ɗaukaka ce, na matsayi ne, yakan ma shayar da shi nonon aljanna ko madarar aljanna a maimakon nonon mahaifiyar shi. Idan ya zama na sanda ya zo yana rirriga shi ɗin nan yana jin yunwa, ya sha ya kawo masa, ya zo masa da madara daga aljanna, ya shayar da shi wannan madara ta aljanna. Shi ma wannan ba wani abu ne baƙo ba. An ciyar da ainihin hawariyun da waɗanda suke imani da Annabi Isa abincin aljanna. Aya Alkur'ani ta yi mana magana a kai. Ba ma wannan ba, mutanen Annabi Musa tare da cewa mun kangararru su ma an ciyar da su abincin aljanna. Ba wani abu ne baƙo ba, kuma ba wani abu ne wanda ba zai yiwu ba. Matsalar shine dole sai kana bayani, kana yi wa mutane tambihi, kana wato warware wa mutane waɗansu shubuhohi da suke zowa a cikin wannan al'amari na Ahlul Bait alaihi salam. Allah ya musu ɗaukaka wacce ba ta da iyaka. Wasu sun rantse sun dage sai sun dusashe wannan ɗaukaka ɗin. To kuma ita rana idan ta fito, tafin hannu ya yi kaɗan, ya yi kaɗan, kakansa ma ya yi kaɗan ya tare wannan hasken. Ahlul Bait sun riga sun haska. Mala'ika Jibril yana zuwa yana rirriga shi, yana ainihin rarrashinsa, yana hana shi kuka, yana zo masa da madara ko nono daga aljanna, yana magana da shi. Sai da Azhara salamullahi alaiha take cewa wasu lokutan zan tashi bacci sai in ga ana magana da ɗana Hussein. Take gaya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta ce nakan tashi bacci in ga ana magana, ana rirriga ɗana kuma ana magana da shi, ban ga kowa ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce mata ai Jibrilu ne, Jibrilu ne yake zuwa yana rarrashinsa idan yana kuka, yakan zo masa ma da madara daga aljanna. Daga cikin ma abubuwan da ainihin yake yi mishi na wannan ainihin abin da ya shafi bayan rarrashi ɗin da kuma wato madara da yake zo mashi da ita daga aljanna, akwai ma wani abu da aka ishara a kan shi, wato yakan yi mashi wata kama a kira shi'ar waƙa. Yana yin ishara akan wata waƙa, ko da yake ina ganin saboda ƙurewar lokaci, lokacin namu nawa ba shi da yawa, za mu dakata a nan. A zaman mu na gaba insha Allah za mu ishara akan wannan ɗin da kuma abubuwan da suka biyo baya dangane da abin da ya shafi tarihi na ainihin wilada ko kuma haihuwar Imam Hussein alaihi salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.